بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. Wa bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a nan masallacin sunna na Gwallaga da ke nan birnin Bauchi a yau yammacin Asabar, daren Lahadi, 18 ga watan Jumada Al'ula, shekara ta 1445 bayan hijira, wadda ta dace da 2 ga watan 12, shekara ta 2023 miladiya. Karatun Alƙur'ani tare da tafsirinsa muke yi yau. Da yardar Allah za mu tashi aya ta 168, mu haɗa ta da 169 daga cikin Suratul Baqara. Allah albarkace mu da albarkar wannan sura da albarkar Alƙur'ani gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu kulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
نعم.
إنه لكم عدو مبين.
نعم.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ya ku mutane, ku ci daga abin da ke bayan ƙasa, na daga halal kuma mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, amma kar ku bi hanyoyi na tafarkin shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin. Hakika shi shaitan abokin adawa ne kuma mai bayyana adawarsa a gare ku. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Iyakan abin da shaitan ke umurtar ku shine da saƙo da kuma miyagun ayyuka. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Haka kuma akan ku riƙa faɗin abin da ba ku da ilimi a kansa ku jingina wa Allah. Waɗannan ayoyi sun zo ne bayan ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gabatar a baya da suke nuna girmansa da cikan mulkinsa da isarsa da ƙasaitarsa da cancantarsa ga bauta. Cancantarsa ga bauta cikin wa ilahukum ilahun wahid, ƙasaitarsa cikin gudanar da duniya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, da bayani akan cancantarsa akan shi kaɗai ya kamata a ƙaunata, ƙaunata irin ta ibada. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Duk waɗannan ayoyi suna tabbatar da tauhidi ne da kuma dasa shi a cikin zuciya. To bayan ya dasu, sai kuma yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya koma kan tabbatar da shari'o'i na hukunce-hukunce.
Abin da ake dasawa na farko, kamar yadda ka ji waɗannan ayoyi sun jero, shine ka dasa wa mutum aƙida da tauhidi, ya ga girman Allah, ya tabbatar da tsarkake bauta zuwa gare shi. Bayan ya tabbatar da rububiyya a gare shi, cewa shine kaɗai mai halitta, mai gudanar da halittar, kuma wanda ke bawa abin da halitta ke buƙata domin ta zauna a raye, wanda kuma zai kauda ita lokacin da ya ga dama. Sannan kuma ya tabbatar da tauhidi na mahabba, ko kuma siffantuwar Allah da kasancewarsa abun ƙaunatuwa a wurin bayinsa, da yadda ya kamata bayinsa su ƙwallafa rai a kansa, su dogara gare shi, su ƙaunace shi, suna bauta masa, suna jin tsoronsa, suna girmama shi, amma girman bai hana kuma suna ƙaunarsa ba. Suna bauta masa a matsayin wa ilahukum ilahun wahid, shi kaɗai ne. Suna girmama shi akan ganin abubuwa na ƙasaita da yake gudanar da duniya da su, domin su ji tsoronsa, su girmama shi. A cikin inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, ko kuma la ayatin liqaumin ya'qilun, wanda shine ƙarshen ayar inna fi khalqis samawati wal ard. Amma duk wannan bayan Allah ya haɗa, sai kuma yanzu ya fara sa hukunce hukunce da cewa wato ku yi ko kar ku yi. Shi yasa wannan aya, ya ayyuhan nas, sai ta zo da fara ba da hukunci, ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen Allah na shari'o'i akan bayinsa, bayan ya gina musu aƙidar da suka yarda da cewa ba wanda ya cancanta ya sa doka sai shi, ba wanda ya cancanta ya ce a yi kuma a yi don dole, ya ce a bari a bari don dole sai shi. Don haka shi yasa yanzu sai ya fara sa hukunce-hukunce irin yadda ya ga dama. Allah Maɗaukakin sarki yana hukunta abin da ya so ne. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yahkumu ma yurid, abin da Allah yake so yake hukuntawa. A cikin wannan aya shine Allah ya faɗi hukunci dangane da bukatun mutane na abinci da abubuwan more rayuwa a wannan duniyar. Shine Allah ya ce ya ayyuhan nas kulu mimma fil ard, ya ku mutane ku ci daga abin da yake bayan ƙasa. Allah ya ce a nan da mutane ya ayyuhan nas, bai keɓance kira ya ce ya ayyuhan ladina amanu ba, saboda a baya ya yi magana har da batun tauhidin rububiyya, wannan kuma na kowa da kowa ne. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, duk wannan tabbatar da tauhidin rububiyya ne. Tauhidin rububiyya kuma dukkan mutanen duniya sun yarda da shi, sun kuma yi itirafi da shi, ko da ba su faɗa a bakin su ba, zuciyarsu ta yarda da shi. To shi yasa Allah nan sai musu khitabi dukan su ya ce ya ayyuhan nas, bai ce ba ya ayyuhal ladina amanu, kamar yadda a can gaba za a ji ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Amma nan da mutane gaba ɗaya ake yi. A baya kuma mun karanta irin wannan aya, ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. Ba buƙatar maimaitawa da yawan yadda ya maimaito a cikin Alkur'ani da fa'idojin da ke cikin da Allah ya ce ya ayyuhan nas. Sai Allah ya ce kulu mimma fil ard, ku ci daga abin da yake bayan ƙasa. Bi ma'ana kulu min rizqillahi azza wa jalla mimma ja'alahu lakum fil ard wa sakhkharahu lakum fil ard. Duk abin da Allah ya hore muku a bayan ƙasa yayi ne dama don ku. Allah madaukakin sarki ya ce duk abin da yake bayan ƙasa naku ne. Sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Haka ku ci daga shi. Shine ma'anan kulu mimma fil ard. Wannan min din tab'idiyya ce don ya nuna cewa laysa kullu shay'in mimma 'ala al-ardi yu'kal, lakinnahu yu'kalu mimma abaha Allah ta'ala. Ba abin da za a ci sai abin da ya halatta. Shi yasa Allah ya ce min ma fil ard. Ba komai ne ake ci ba a bayan ƙasa sai abin da Allah ya halatta. Abubuwan da Allah ya halatta kuwa da abubuwan da ya haramta duka an riga an sani. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Duk abin da Allah ya haramta kowa ya sani. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Don haka sai Allah ya ce ku ci daga abin da yake bayan ƙasa, kai kuma sai ka ce daga abin da ya halatta a bayan ƙasa kenan. Sannan akwai abubuwan da suke bayan ƙasa amma ba na ci ba ne, shi yasa Allah ya ce min. Inda Allah bai faɗi wannan ba ya ce kulu ma fil ardi, da komai za a iya ci, sai a ci ƙasa, sai a ci itace, Sai a ci duwatsu, amma duk waɗannan ba abinci ba ne. Min iya abin da ya zama na abincin kaɗai shine wanda za a ci, kuma Allah ya ba da shi a wadace da zai wadaci mutane, ba sai sun ci abin da ba abinci ba. Shine kulu mimma fil ardi. Kuma Allah ce mimma fil ardi, abin da yake cikin ƙasa, yana nufi mimma alal ardi, mimma zahara alal ard. Abin da yake can ƙarƙashi kan ai ba dole ka gani ba. Sannan abin da yake cikin ƙasa wanda ba na tsiro ba, ai ɗan adam baya ci. Akwai abubuwa da yawa da ake cirowa daga cikin ƙasa wanda ba abinci ba ne, amma abin da Allah yake nufi da mimma fil ardi a nan shine wa mimma akhrajna lakum min al ard, abin da muka tsirar muku daga ƙasa.